Masu kallo da saurare, ba ku manta ba, a kowane ranar Laraba da Asabar ne gwamnatin jihar Kaduna ke sassauta dokan hana zirga-zirga domin kowa ya fita ya siya kayan abincin da zai ci. To a wannan karan ma shirin Gari Ya Waye ya ƙara kewayewa cikin gari domin ganin yadda hada-hadan al'umma ke kasancewa. Sai dai a tashin farko mun fara ne da ganin hada-hadan da ke faruwa a bankuna, inda muka iske wasu na bin doka, wasu kuma na akasin hakan. Mun ji ta bakin wani bawan Allah da muka iske a layin banki, inda ya mana ƙarin bayani game da dalilan da yasa suke cunkuɗewa irin wannan lokacin.
Sunana Muhyiddin Hamza. To wallahi tun da safe muna nan, mun zo za mu dan samu dan canji mu, kuma ba su bari mana mu shiga ciki ba. Muka ta suna ta ce mana mu biyo layi, mu biyo layi, mun biyo layi, mun daɗe, mun daɗe, har yanzu ba su bari mana gate ba.
Ya maganar social distance na ba da tazara a tsakanin al'umma?
Gaskiya Nan da ba mu yi ba gaskiya, because everybody are just to try to enter. Gaskiya zai kara yaɗuwa tun da mun riga mun gama mutane mu dan ba da tazara, amma har yanzu mutane ba su ji ba.
Daga bisani muka ji ta bakin wasu al'umman da muka iske suna tattaki a daidai lokacin da aka dakila hanya aka hana zuwa cin kasuwanni.
Sunana Ibrahim Musa. Mun zo muna dan ƙoƙari mu nemi abin da za mu ci, amma ma'aikata sun biyo mu tun safe, suke dukan mu da sanduna da gora, in ka yadda abin ka ma su ɗauka. Eh, ta ce ba za a buɗe ba.
Me yasa kuke buɗe?
To wai mun zo ba ma budewa muka yi ba, dan abin da muke da shi ne muke riƙewa a hannu mu samu abin da za mu ci, tunda ta gaza tallafa.
Sunana Ibrahim. Ita kwarin ɗaya da mutane ba oga. Gwamnati ta ce mu zauna a gida, mun zauna a gida, ga yara sai kuka suke ba abinci. Ya za mu yi? Dole mu fito. Kayan mu muna da shi a kasuwa, a ban mu ɗauka mu zo mu sayar ma al'umma mu samu abin da za mu ci. Ga harkokin sallah duk sun zo, mun rasa ya za mu yi.
Ana Sama'ila, mun so zago ba mu samu budewa ba. Kuma gashi za mu nema abinci da abin da za mu ci, kuma abin gashi ya gagara. To ara buɗe zago, amma ba za a nema abin da za mu dan sa baki ba. Gwargwaron baki ya da wasu ga mutane da ana tan sha wahala. Da ce akwai abubuwan da za a dan tanada mana ai ba za mu damu ba. Amma ba buka komi.
Suna na Rukayya Zakari. To me za mu ci? Ba mu da abin da za mu ci. Jiya ma ƙarfe 10 na dare akwai matar da ta kira ni, ƙarfe 1 na dare muka je muka kai mata shinkafa da taliya. To ba a ba su sun fito da kaya ba a cikin su, to ballantana mu samu mu siya.
Sunana Abdullahi Adamu. To ka san wani sa'in mutane ba mu da haƙuri. Duk abin da an sa jami'in tsaro a wuri, to an sa shi ne dan ya tsara lafiyan ka kuma baka doka ka bi. To amma saboda rashin gane wani mutanen mu, wani ga suna maganganun maza, suna zage zage wanda bai dace ba. Eh, to wani suka san ba kowanne zai fushi ya daure ba. Idan kai fushi, kai addu'a Allah Allah maka mafita.
Sunana Isa Abubakar. Zan je shago. Gaskiya akwai dandazon mutane da dama. Kaga dole go-slow ya tsaya. Da ce mutane na wucewa, da dole go-slow ya dinga wucewa.
Sunana Muhammad Ibrahim. Wallahi na faka motan. To da wannan go-slow ina zaka je da motan? Babu. Mu dai roƙon alfarma da muke, mai girma gwamna ya duba halin da ake ciki.
Su kuma ƙungiyar 'yan nama da ke unguwar Rimi a nan jihar Kaduna sun koka ne game da kotun tafi da gidanka da gwamnatin jihar Kaduna ta keɓe su domin su je su siyar da naman su.
So farko dai sunana Umaru Danjuma. Ni ne ciyaman ɗin ƙungiyar mahauta Anguwar Rimi Kaduna.
A matsayinka na shugaba, yaya abin ya zo maka?
Za mu ce wannan abu mun gode ma gwamnati da ta kula da al'ummanta har ta san daɗinsu, ta san me za ta yi musu su ta kare su daga wannan cuta. Amma gaskiyar magana, wannan abu da aka yi mana, da aka mai da mu wannan guri, gaskiya ba mu ji daɗin shi ba. Sai dai muna roƙon gwamnati da ta duba mana akan wannan abu da ta yi mana, domin ɗaukan teburan ma kaɗai zuwa wannan guri ba ƙaramin tashin hankali ba ne a gurinmu. Bayan haka nan, wannan guri mu kayan mu kaya ne wanda yake neman inuwa da freezer, to duka babu ko ɗaya. A rana muke sai da nama nan, rana kuma in ya bugi nama na awa ɗaya to sai ya canza kala. Mu dai kawai an ba mu notice kawai da daddare, aka ce mana da safe kawai mu kwashe kayan mu mu koma firamare kawai na Anguwar Rimi. Yannan muka tsara, mun tsara ne akan cewa wa'ansu ne suka je, domin dukan ba zai yiwu mu je gurin nan ba, domin yawan muna da yawa da yawa. Kuma an ce mu je wannan gurin, kuma dan gurin da aka ba mu duka bai wuce tebur 10 ba a ciki ko bakwai. Wallahi gwamnati tana bakin kokarinta a game da wannan cuta da Allah ya kawo mana. To muna so gwamnati ta duba ta taimaka mana.
Sunana Yarima Musa Abubakar, Galadiman Fawon Gabasawa. Wannan hali da muka shiga ciki, Ubangiji Allah ya kawo mana ɗauki, dan muna cikin tashin hankali wanda Allah ne kaɗai kawai san a lokacin magance wannan abubuwa. To bisa hakikanin gaskiya, gwamnati tana ƙoƙari iya ƙarfinta. To amma duk da haka mu 'yan kasuwa gaskiya mun samu kanmu cikin wani hali wanda ya zama mana cikin kunci, saboda mafi yawancinmu kullum sai garin Allah ya waye muke fitowa muke samun abin da za mu ce da iyalinmu. To mun samu kanmu cikin wannan yanayi, kuma mafi yawanci kamar mu da muke harkan sai da nama na saniya.
Wato kamar yadda gwamnati ta ɗauke mu daga wajen da muke sai da kaya aka kusa da mu zuwa wani waje, gaskiya mun samu kanmu cikin kunci a cikin wannan yanayi inda muke abun nan. Mafi yawanci masu sayan kayan nan namu ba san inda muke ba.
Sunana Rilwani Sa'idu. Sakamakon wannan matsalar da aka samu, gaskiya mun shiga wani hali. Tsakani da Allah, yadda aka kai mu waje ne mai matsala. Tsakani da Allah, ga rana, ga ba wajen zama, ga shi rabin wajen ma bai da kyau. Saboda mutane wasu kan shigo bayan gida su wani abu wanda waje ne ya riga da ya lalace. Amma haka nan dai muka je, tunda dai umarni ne na gwamnati, haka nan muka je samu. Kuma a cikin mu da muke mun kai mu 40, wanda suka samu wajen nan ba su wuce mutane 5. Sauran mutane 30 da wani abu suna nan sai dai su ta kallo. Wajen mu da muke zaune a waje yake, kuma inda ake cewa mutane suna taruwan nan ba haka bane, saboda mu tsakanin mu akwai gap sosai, akwai kuma abubuwan da aka sa na kare wannan matsalan a wajen namu, saboda mun tanaja, saboda mun san cewa wajen mu mai tara mutane ne wani lokaci, amma saboda wannan mu mun tanaja irin wannan matsalar, abin kare matsalolin su ya kamata a yi mana haƙuri, a duba lamarin mu ɗin nan.
To masu iya magana dai kan ce abu doka a zauna lafiya. Da fatan Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen wannan annoba na cutar coronavirus. Ƙarshen rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.